Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Ya kiyata, hakika duk abin da kika faɗi yanzu gaskiya ne, kuma na yi nadama da na tsunduma kaina cikin wannan rikici. Yanzu wace shawara za ki bani, ya kiyata, domin na tsira da mutuncina da kuma mulkina? Tabbas shirin da Gimbiya Lazira ta yi a kanmu ba ƙanƙani ba ne, komai zai iya faruwa. Yayin da Gimbiya Malina ta ji wannan tambaya, sai ta dubi Sarki Mashkur cikin murmushi ta ce, ya kai abana, ka tuna cewa tun ina yarinya 'yar shekara 10 na taso cikin hikimar zance, kuma duk matsalar da ta zo maka in dai kai amfani da shawarata kana ganin fa'ida, haka ne ko? Sarki Mashkur ya gyaɗa kai cikin alamun murya ya ce, haka ne 'yata. Malina ta ce, abin da nake so da kai shine ka saki ranka kamar tsumma a randa, ka ci gaba da harkokinka cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, sannan ka sa a shirya mini tafiya ta gaggawa domin na riski su Jarumi Uzairu kafin ma su iso birnin Sam, bare su je birnin Rome, sannan su iso birnin Hindu. Ina tabbatar maka da cewa in dai na haɗu da su Jarumi Uzairu, sai na soya tunaninsu akan wannan ɗanyen aiki da suke shirin yi. Ita ma Gimbiya Lazira sai na sa ta ta janye wannan ra'ayi nata na son ƙasƙantar da ku. Yayin da Sarki Mashkur ya ji wannan batu na 'yarsa, sai ya shiru yana juya al'amarin a cikin zuciyarsa. Daga bisani sai dubi Malina ya ce, ya kyata, kin sani cewa ina ƙaunar ki fiye da komai a rayuwata ta duniya, don haka ba na son ki nisa da ni daidai da tsirar rabin sa'a. To amma na yadda da ke 100% kuma na yadda da kaina, na tabbatar da cewa za ki je ki dawo lafiya cikin kyakkyawan tsaron da zan baki. Don nan kalami nake miki ban kwana da fatan samun nasara. Ina miki albishir da cewa yanzu nan zan shirya miki wannan tafiya. Ko da Gimbiya Malina ta ji haka, sai ta rungume Sarki Mashkur cikin tsananin farin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarki Mashkur ya kawo wata farar tsuntsuwa da wani ƙaramin madubin tsafi ya baiwa Malina ya ce, wannan ki riƙe da kyau, su ne za su zame miki ababen jagora a cikin wannan tafiya. Ita da wannan farar tsuntsuwa za ta dinga nuna muku hanya ne wacce za ku bi ku isa inda su Jarumi Uzairu suke. Shi ko wannan madubi a cikinsa ne za ku dinga ganin duk abin da ke gabanku da kuma wanda ke bayanku. Duk inda kuka shiga, in dai akwai abin haɗari a wajen, madubin nan zai yi ƙara kuma zai nuna muku ko menene a ɓoye. Idan kuwa kika shafi madubin, za ku ɓace da ke da masu yi miki rakiya da dukkan kayanku. Ya kyata, ki sani cewa in dai kina tare da wannan madubi, babu wani abu da ya isa ya taɓa lafiyarku, kuma komai nisan tafiya za ki iya gajarce ta cikin ƙanƙanin lokaci. Ina son ki rataye wannan madubin tsafi a wuyanki ya zamo tamkar abin ado. Nan take Malina ta ɗaura madubin tsafin a wuyanta, da yake dama ƙanƙani ne kuma an yi shi da dutsen lu'ulu, sai zamo tamkar abin ado. Ba tare da ɓata lokaci ba aka shirya wa Gimbiya Malina keken doki, aka haɗa ta da dakarun rakiya mutum 300, amma sai ta ce sun yi yawa, mutum 50 kawai take so. Su ma ba don su tsare lafiyarta ba, sai don kawai su ɗebe mata kewa. Sannan kuma ta zaɓi ɗaya daga cikin kuyanginta, wata budurwa mai suna Azulat. Nan dai aka gama kimtsa Gimbiya Malina da 'yan rakiyarta suka fita daga cikin birnin Hindu. Sarki Mashkur kuwa ya yi musu rakiya har ya zuwa ƙofar fita daga gari. A nan ne suka sake yin bankwana, inda ya rungume Gimbiya Malina suna zub da hawayen rabuwa da alhinin shaƙuwa, domin ba su taɓa rabuwa ba daidai da kwana ɗaya. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Mashkur na birnin Hindu da 'yarsa Gimbiya Malina bayan ya koma ƙasarsa. Al'amarin su Jarumi Uzairu kuwa, bayan sun fita daga cikin birnin Rambalagas, sai suka kama hanya suka yi ta tafiya a cikin daji, su shiga nan su fita can har rana ta take. Gajiya, yunwa da ƙishirwa suka zo musu, sannan suka yada zango. Tsawon wannan lokaci babu wanda yake da wani kalaci a cikinsu.
Tsayawarsu ke da wuya sai kowa ya buɗe jakarsa ya ɗauko abinci da abin sha. Shi kuwa jarumi Uzairu sai ya ware gefe guda ya alwala, sannan ya tada sallah. Al'amarin da ya jefa su jarumi Zauru kenan cikin tsananin mamaki, domin a cikinsu babu wanda ya fara tunanin yin wani aiki na bauta face ya gusar da yunwa da ƙishirwa. Hamaru ya dubi Amfala ya ce, "Yau fa mun gamu da wani irin mutum. Shi ko wannan addini nasa wani irin addini ne da yinsa ya fi ma a ci a sha muhimmanci?" Amfal ya tuntsire da dariya ya ce, "Shirme ne kawai irin nasa, amma ai babu wani addini a duniya wanda ya na ci da sha duk sa'ar da buƙatarsa ta taso." Zawaru ya yi murmushi ce, "Ai kuwa kun san cewa su fa mabuta addinin Musulunci suna da taurin kai da kafiya, kuma sun ɗauki addininsu da muhimmanci fiye da komai." Haka dai su Zawaru suka ci gaba da yin maganganu akan jarumi Uzairu har ya idar da sallarsa. Sannan ya addu'a ya roƙi Allah ya ba shi sa'a bisa wannan niyya da ya fito a kanta ta jaddada addinin Allah. Bayan ya shafa addu'arsa ne Zawaru ya dube shi ce, "Ya kai Uzairu, na san ka ji abubuwan da muke zantawa lokacin da kake ibadarka. Shin za ka ba mu amsar abubuwan da muka zanta?" Ko da ji wannan batu sai jarumi Uzairu ya murmushi ce, "Ai ni ban ji komai ba, kuma ban san akan me kuke magana ba." Cikin fushi Zauru ya sake duban Uzairu ya ce, "Ya za ka raina mana hankali ka ce baka ji abubuwan da muka zanta ba, alalan akan gabanka muka yi hirarmu?" Uzairu ya sake murmushi a karo na fiye ce, "Ya kai Zauru, kai sanin cewa zuciyar da ta imani da Ubangijinta, idan har tana gabansa ba ta jin komai kuma ba ta ganin komai face Ubangijin nata. Lallai ina tare da Ubangijina a lokacin da kuke hirar ku, kuma ko da za ku rusa ihu gaba ɗayanku ba zan ji ba." Uzairu na gama faɗin hakan sai sa hannu cikin aljihunsa ya fito dabino guda uku ya cinye, sannan ya ɗaga battar ruwansa ya yi kurɓa ɗaya. Kawai sai dubi su Zauru ya ce, "Idan har kun kintsa ku tashi mu yi gaba, domin kun san cewa tafiyar shekara guda ce a gabanmu, ba wai kwana guda ba." Gaba ɗaya su ukun suka buɗe baki suna kallonsa cikin mamaki, aka rasa wanda zai ce ƙala. Ko da ya ga sun kasa magana sai miƙe tsaye ya kama dokinsa ya haye, sannan ya kaɗa masa linzami ya yi gaba. Zauro ne ya fara miƙewa ya bi bayansa, sannan Amfal da Hamaru. Nan fa suka ƙara nausawa cikin jeji. Haka dai tafiya ta kasance tsakanin jarumi Uzairu da su jarumi Zauro, ya zama na cewa suna ganin abubuwan al'ajabi a tare da shi, domin sun ga cewa shi daban ne a cikin mutane. Kusan a cikin kwana 7 ma sau ɗaya yake cin abinci mai nauyi kamar nama. Ko da yaushe a cikin cin 'ya'yan itatuwa yake da ganyaye, kuma a kullum sau ɗaya yake cin abincin. Sai da suka sami kwana 30 a cikin wannan hali ba su gamu da wani mugun abu ba akan hanyarsu ba face namun daji jifa-jifa waɗanda sukan yi musu kwab ɗaya. Babban abin da ya fi bai wasu jarumi Zauru mamaki shine ganin yadda Uzairu ya zamo cikin ƙoshin lafiya, duk da cewa baya cin wani abincin kirki. Kullum fa sai ƙara haske da sheƙi yake, kyawunsa na ƙaruwa tamkar wanda ke zaune a gida cikin daula. Alalan a cikin rayuwar daji suke. Rayuwar da kana farauta ana farautar ka, kuma abinci ma babu zaɓi sai abin da ya samu. Da yammacin kwana na 30 ne suka shigo cikin wani daji mai kwarjini da ban tsoro. Shi da wannan daji yana da wasu irin dogayen bishiyoyi marasa wadatar ganye, sannan ko kaɗan babu alamun ruwa a dajin, domin fadamominsa duk a kafe suke, sai dai ka ga busasshen taɓo a cikinsu. Duk yawancin tsirran da ke dajin sun bushe sun mutu. Tunda suka shigo dajin ko tsuntsu ɗaya ba su gani ba, kuma ko kukan gyare ba su ji ba. Al'amarin da ya firgita su kenan, gaba ɗayansu kowa ya shiga taitayinsa. Suna cikin tafiya sai suka ji wani irin gurnani na tashi a ko'ina cikin dajin. Da yake jarumi Uzairu ne a kan gaba, sannan Zoru, sai Hamaru da Amfal, sai jarumi El Najib. Nan take Uzairu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Su masu Zoru sai suka tsaya cak a bayansa. Uzairu ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya nazarin dajin da kyau, sannan ya waigo ya dubi su Zoru ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa lallai akwai wasu mugayen halittu a cikin wannan dajin, don haka kowa tasa ta feshe shi." Yana gan faɗin hakan sai ya sakar wa dokinsa linzami ya yi gaba. Aikwa dokin na yin taku uku gaba sai ƙasa ta dare, wata irin doguwar dabba mai tsananin tsawo da girma ta burtso waje.
Dabbar na da siffa ne irin ta raƙumin dawa, amma girmanta ya ninka na raƙumin dawa sau 10. Ko da dokin Zauru ya yi arba da wannan dabba, sai firgita ya yi turjiya da haniniya, sannan ya juya da baya da nufin ya ruga. Cikin zafin nama ƙatuwar dabbar ta sa hannayenta biyu ta kama kai da ƙafafun dokin, take ta yaga dokin ya tsarge gida biyu, ta jefa rabin dokin a bakinta ta lamshe. A lokacin da jarumi Uzairu ya faɗi ƙasa yana ƙoƙarin miƙewa cikin razani, kuma a lokacin ne ɗaruruwan dabbobin suka fito suka yi wa su jarumi Zauru ƙawanya. Tunda su Zauru suka zo duniya ba su taɓa ganin dabba mai girma irin wannan ba. Nan fa jarumi Uzairu ya zara takwabinsa ya kai wa dabbar da ke gabansa sara. Dabbar ta sa hannunta guda ta buge takwabin Uzairu. Da shi da takwabin suka yi tsalle can gefe guda kamar an cilla su, suka faɗi ƙasa. Al'amarin da ya ƙara firgita su jarumi Zauru kenan, amma sai su ma suka zara takubansu suka fara saran dabbobin. Su kuwa dabbobin sai suka rinka kawo musu wafta don su cafke su. Nan fa wuri ya yamutse, ƙura ta tarnaƙe sama. Babu abin da ya fi tsorata su Uzairu face ganin cewa idan suka sari dabbobin sai su ji kamar dutse suka sara, domin ko ƙwarzanewa ba sa yi. Ko daga naka sai su Zawaru suka fara amfani da ƙarfin sihirin tsafi don su hallaka dabbobin. Amma sai abu ya gagara, ya zama cewa kamar ma ƙara musu ƙarfi suke. Yayin da aka sami rabin sa'a ana wannan artabu, sai dabbobin suka sami nasarar maki Amfal da Amaru, kuma suka fara ƙoƙarin su sure su su cinye. Nan fa jarumi Uzairu da jarumi Zawaru da jarumi El Najib suka ƙara dagewa iya ƙarfinsu don su hana dodannin ɗauke su Amfal. Yayin da gumu ya yi gumu, sai wani daga cikin dabbobin ya afka wa Zawaru mummunan sara da farcen hannunsa a cinya, har naman cinyar ya zabtaro ƙasa yana lage-lage. Zawaru ya kurma uban ihu ya faɗi ƙasa a lokacin da jini ya ɓalle da gudu a ƙafar tasa. Ku daga nan wannan masifa sai jarumi Uzairu ya yi kabara da ƙarfi ya afka wa dabbobin da sara. Ai kuwa sai ya ga takwabin nasa na daddatsa su tamkar an ajiye masa kwanso-kwanso na kabewa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kashe su gaba ɗaya suka zama gawa. Duk da cewa jarumi Zauru na cikin mugun hali na raunin da ke ƙafarsa, sai da ƙwaƙwalwarsa ta rikice ya cika da ɗumbin mamaki yayin da ya ga jarumi Uzairu na gididdaba waɗannan dabbobi yana gunduwa-gunduwa da su. Bayan Uzairu ya gama hallakar da dabbobin nan, ko da ya ga naman cinyarsa ya zabtaro da yawa, sai kwantar da shi ƙasa sosai, sannan ya buɗe jakarsa cikin sauri ya fiddo da zare da allura ya ɗanke naman da ke reto. Shi kuwa Zauru sai ya buɗe jaka tasa ya ɗauko wani garin magani ya barbaɗa a kan raunin, sannan ya ɗaga kai ya dubi Uzairu ya ce, "Godiya gare ka ya kai wannan gwarzon jarumi mai abin al'ajabi." Kurjin haka sai Uzairu ya yi murmushi ce, "An gaishe ka jarumi mai juriya da dakakkiyar zuciya." Cikin mamaki Zauru ya ce, "Saboda me ka kira ni da mai juriya da dakakkiyar zuciya?" Uzairu ya ce, "Saboda babu jarumin da zai ji irin wannan rauni bai karye ba, sai wanda ya cika zarto, kuma babu matsafin da ya jarraba iyakar ƙarfin tsafinsa ya ga babu nasara ba, bai nemi hanyar gudu ba sai namijin ƙwarai." Lokacin da Zauru ya ji haka sai ya murmushi ya ce, "Aikwa duk juriyata da dakakkiyar zuciyata ban kai ka ba, domin kai kaɗai fa ka ci gaba da yaƙar dabbobin nan har ka hallakar da su. Tabbas jarumtakarka ta wuce gaban kwatance." Uzairu ya yi murmushi ce, "Ai ba jarumtaka ta bace ta ƙwace ni ba. Ubangijina ne ya kawo mini ɗauki har na sami ikon halakar da dabbobin nan a lokacin da na buƙaci taimakonsa." Zauru ya ce, "Yanzu kana nufin cewa Ubangijinka na iya kare mutum da gaggawa a duk sa'ad da ya shiga masifa da zarar an kirawo shi?" Uzairu ya murmushi ce, "Ƙwarai kuwa, ai babu abin da ya gagari Ubangijina. Kai a taƙaice ma yana iya kare ka daga bala'in da zai zo maka a gaba, wanda baka san da zuwansa ba. Inda za ka yi imani da Ubangijina da kai ma ka sami kariya irin tawa, domin Ubangijina ne kaɗai ke iya kare mutum daga kowane irin masifa." Har Zawaru ya buɗi baki zai ce wani abu sai suka hango.
Zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.